Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin da za ku yi amfani da shi, musamman idan kaskon da ake suya ya ƙone. Misali, idan kaskon da ake suya ya ƙone, kasko da ake suya ya ƙone, ana so a cire wannan ƙunan. Idan kaskon da ake suya ya ƙone, ana so a cire wannan ƙonewar da ya yi. Misali, kasko ana suya yana iya ƙonewa, kuma an zo za a soya wani abin sai ya zamana bai yi kyau ba, bai fito yadda ya kamata ba. So ga wannan hanyar da za a yi amfani da ita, wadda in Allah ya yarda in dai aka yi amfani da ita, za a cire wannan ƙunan daga jikin kaskon cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, to ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsu Wada'u Jahun. Ni likita ne na gargajiya, kuma na ƙware wajen ba da magani na cutar ciwon hanta wadda ake kiranta hepatitis. Hepatitis ta kasu zuwa nau'i-nau'i. Akwai hepatitis A, B, C da D. Amma yawanci hepatitis B da C shine aka fi samu a ƙasarmu. Hepatitis A da D an fi samun sa a ƙasashen Turawa. Akwai alamun da yake nuna cewa mutum yana ɗauke da cutar hepatitis ne. Alama ta farko ita ce zai na jin gajiya gabaki ɗaya a jikinsa. Alama ta biyu shine jin ciwo a ɓangaren dama, haƙarƙarinsa a ɓangaren dama. Alama ta uku shine yin abin da ake kira jaundice, ma'ana idonsa ya yi zabibi, fitsarinsa ya yi kala, fatarsa ma ta yi kala. Wannan duk alamu ne na cutar ciwon hanta. Amma mafi girman hanyar da za a gane mutum yana ɗauke da wannan cuta shine ta hanyar yin gwaji. Duk wanda ya ji yana jin alaman nan, ina ba da shawara ya je a gwada shi a tabbatar yana ɗauke da wannan cuta, sannan sai ya tuntuɓe mu mu ba shi magani.
To kamar yadda muke magana insha Allah akan idan kasko ya ƙone ana so a cire wannan ƙunar, sakamakon idan misali kaskon da ake suya, an suya, suyar ta kama jikin kaskon, kuma an sauke an gama suyan, kuma ana so wannan ƙunan, wannan abin da ya kama kaskon a cire shi. So ga wannan hanyar da za a iya amfani da shi. Za a iya samun kaskon, sai a zuba masa ruwa, sai a zuba kaltufa, apple cider vinegar, sai a zuba a ciki, ko a zuba ruwan lemon tsami. Aka zuba apple cider vinegar ko da ruwan lemon tsami, ko kuma kowanne a samu ɗaya, ko za a iya sa ɗaya ko kuma kowanne a sa, sai a tafasa shi a cikin kaskon. Aka tafasa shi na 'yan mintuna, ya tafasa aka sauke, to wannan zai taimaka wajen rage ƙarfin wannan ƙunar da ta kama wannan abin da ya ƙone ya kama jikin kaskon zai ragu, sai ya zamana kuma an zo sai a wanke shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce da za ta sauƙaƙa muku wajen wanke wannan abin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo.